So ga wanda suke cewa idan an buɗe musu application na Smile Voice ba sa iya ganin contact ɗinsu, to ga yadda za su yi. Misali, kun ga yanzu idan mun shiga, gashi Smile Voice, so amma idan mun danna kuma mutum ba zai ga jerin contact ɗinsa ba. So ga yadda za ka yi ka dinga ganin gaba ɗaya contact ɗinka wanda kawai za ka zaɓi mutum ne ka kira shi kai tsaye. Za mu je settings kamar da kuke gani, za ka danna akan settings na wayarka kamar haka. To bayan ka danna akan settings na wayarka kamar haka, sai ka janyo, misali sai ka janyo, akwai inda aka rubuta apps, sai ka danna. So idan ka danna zai kawo ka nan, za ka iya janyowa ka duba a Smile Voice. Idan kuma ba za ka iya, yayi nisa, za ka iya searching daga sama, ka danna nan gurin, sai ka rubuta Smile Voice kamar da kuke gani, sai ka danna a kai. So idan ka danna zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan, ga wani guri an saka permission a farko inda na nuna ɗin nan, sai ka danna. So idan ka danna zai kawo ka nan. To saboda haka sai ka je ƙasa, ga wajen da aka sa contact, sai ka danna. Sai ka danna allow na farkon nan kenan. So shikenan, in an buɗe maka Smile, insha Allah za ka ga jerin contact ɗinta a ciki. Idan kuma an sa ma kati shi ma baka ganin suna maka message, to ga inda za ka danna nan gurin da aka sa notification, sai ka danna. Idan ka danna shi ma sai ka bashi allow. Ina fata an fahimta. To shi ma idan an sa maka kati za ka dinga ganin a message na cewa gashi nan an sa ma kati. Ga wanda suke buƙata kuma a buɗe musu sabo ko a sa musu kati ko kuma a buɗe musu alpha call ko a sa musu su ma kati, za su iya tuntuɓar mu akan wannan number waya kamar haka. Mun gode.